Kanwa ta kartsami, ƙwarnafi ya kwanta, in ji 'yan magana. Yanzu dai a hukumance ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Nijar sun fice daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka bayan sun sanar da ficewa daga cikinta a watan Janairun shekarar 2023. A jajibirin ficewar tasu, al'ummomin ƙasashen uku sun gudanar da gagarumin gangami a manyan biranen ƙasashen, wato Ouagadougou da Bamako da kuma Yamai, inda suka riƙa murna tare da nuna goyon baya ga shugabanninsu kan raba gari da suka yi da ƙungiyar ta ECOWAS. Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Nijar, waɗanda duka suke ƙarƙashin mulkin soji, sun sanar da ficewa daga ECOWAS ne bayan sun zarge ta da gazawa wurin taimaka musu a yaƙin da suke yi da ta'addanci da rashin tsaro, kamar yadda Kanal Ahmadu Abdurrahmane, mai magana da yawun sojojin Nijar, ya bayyana a wancan lokaci. Kazalika sun zargi ƙungiyar da kasancewa 'yar amshin shatar Faransa, wadda suka zarga da rura wutar rashin tsaro da ke faruwa a cikinsu, matakin da ya sa suka kore ta daga ƙasashen. Yarjejeniyar ECOWAS ta 1979 dai ta baiwa 'yan ƙasa 'yancin shiga da zama da kuma kafa ayyukan tattalin arziki a cikin ƙasashen mambobin. Sai dai kafin sanar da ficewar tasu daga ECOWAS, duka ƙasashen uku sun riƙa kai ruwa rana da ƙungiyar sakamakon dakatar da su da ta yi daga cikinta tare da saka masu takunkumai saboda juyin mulki da suka yi wa gwamnonin fararen hula. Wani abu da ya ƙara rura wutar rikicin tsakanin ƙasashen uku da kuma ƙungiyar ta ECOWAS shine barazanar da ECOWAS ɗin ta yi wa sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar a watan Yulin shekarar 2023 cewa za su yi amfani da ƙarfin soji domin maido da hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum akan mulki. Hakan dai ya sa Burkina Faso da Mali suka sha alwashin bayar da kariya ga jamhuriyar Nijar tare da taya ta gwagwarmaya domin kare kanta daga duk wata barazana daga ƙasashen ƙetare. Daga bisani ƙasashen uku sun kafa ƙungiyar Sahel Alliance, wato AES, domin gina al'ummar yankin Sahel mai cike da zaman lafiya da tsaro da haɗin kai, kamar yadda shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya bayyana. Kuma tuni suka ƙaddamar da shirye-shirye da matakai da za su nuna dunkulewar su wuri ɗaya, ciki har da kafa wata rundunar sojin haɗin gwiwa mai dakaru 5,000. Ko da yake Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar sun ce duk da ficewarsu daga ECOWAS, sauran 'yan ƙasashen ƙungiyar suna iya shige da fice a cikinsu ba tare da biza ba. Wasu masana na ganin matakin zai yi gagarumin tasiri a harkokin zamantakewa da hulɗar kasuwanci da sauran mu'amala a tsakaninsu da sauran mambobin na ƙungiyar. Wataƙila hakan ne ya sa ƙungiyar ECOWAS ta riƙa lallashinsu domin kada su fice daga cikinta. Ko da yake a nasu ɓangaren sun ce bakin alƙalami ya riga ya bushe. Kuma a wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba, ECOWAS ɗin ta ce za ta ci gaba da baiwa 'yan ƙasashen uku damar shiga da zama da kuma aiki a cikin ƙasashen ƙungiyar ba tare da neman biza ba. Sanarwar ta ƙara da cewa ECOWAS za ta ci gaba da hulɗar kasuwanci da ƙasashen da kuma amincewa da fasfo ɗin 'yan ƙasashen da ke ɗauke da tambarin ECOWAS har zuwa lokacin da shugabannin ƙasashen ECOWAS suka yanke shawara game da irin yadda ƙungiyar za ta yi hulɗa da ƙasashen uku. Yanzu dai za a zuba ido a gani ko ficewar Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar za ta kawo kyakkyawan sauye-sauye da suka hada da inganta tsaro a ƙasashen uku, tun da dama kamar yadda suka bayyana sun fice daga cikinta ne domin kasawarta ta taimaka musu wajen tabbatar da tsaro a cikinsu.